Ai mu ina tabbatar ma mu ƙaramar hukumar Nasarawa kawai jira muke ranar zaɓe mu zo mu tabbatar da mai girma Ambassador Yusuf Ogan Boye a matsayin ciyaman. Wannan shine kawai a ci gaba da yi wa ƙaramar hukumar Nasarawa ayyukan alkhairi wanda da ta rasa a baya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Zan miƙa saƙon taya murna ga mai girma jagoranmu, mai girma Sanata Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sakamakon yau Allah cikin ikonsa ya cika shekara 68. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya ƙara sa wa rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara shekaru masu albarka. Hakika Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, talakawan Najeriya suna da buƙatar rayuwarsa kuma suna da buƙatar lafiyarsa, domin mutum ne jajirtacce, mutum ne mai son ya ga ci gaban talaka da ɗan talaka, mutum ne mai ƙoƙarin ya ga ya samo wa da talaka 'yancin kai. Hakika muna taya shi murna, Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Abu na biyu da nake so in yi, ina so in magana akan dangane da ƙaramar hukuma ta Nasarawa. Alhamdulillahi, a jiya muka kammala zagayen campaign na mai girma shugaban ƙaramar hukuma mai jiran gado, Honorable Imam Yusuf Ogan Boye. Mun zagaye mazaɓu 11 cikin nasara, kuma alhamdulillahi an yi zagaye lafiya, an samu nasarori sosai. Tun da muka fara ba a samu wata matsala ba, kuma alhamdulillah kowace mazaɓa in aka je ana samun karɓar sababbin 'ya'yan jam'iyyu daban-daban, da kan jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP, suna barin jam'iyyunsu suna dawowa jam'iyyar NNPP mai albarka.
Amma wani fa zai yi mamaki idan ya ji tun yanzu ka fara kiransa da ba ma ɗan takara ba, kana kiransa da wai shugaban ƙaramar hukuma mai jiran gado, bayan babbar jam'iyyar adawa ku wadda kuka fito zaɓe a 2019 ta kada ku tana nan da APC.
Suka yi ƙwace. Ba wannan ba wani abu ne bari na faɗi cewar Imam Yusuf Ogan Boye na kira shi da zaɓaɓɓen ma ciyaman, don duk mai nema a koda yaushe ana sa ran ya dinga sawa zai samu.
Ya za ku yi da ita jam'iyyar APC tunda za ta fito zaɓe kuma za ku kara da ita?
To ai ita bata shirya ba, bata ma shirya shiga zaɓen ba. Jam'iyyar da tun da aka fito aka fara shirye-shiryen na kanset ɗin ta fara tsare-tsarenta, ta banzatar da kanset, ba ta shiga cikin al'amarin ba, ta yi da al'amarin, sai yanzu za ta ce ta shirya za ta shiga zaɓe. Ai wannan ma kai ba ka san gangan ne. Su kansu 'ya'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Nasarawa, na jama'a jihar Kano gabaki ɗaya, sun gano cewar su wayannan shugabannin nasu yaudarar su suke.
Ai cewa suke wai sun fi ku tsari ne su 'yan bin ka'ida ne wurin rabon takarkarin.
Ba su da Ba su da tsari ko kaɗan. Jam'iyyar APC ba ta da tsari. Duk wanda ya san jam'iyyar APC ya san awon igiya ce. Ka zauna ma a cikin jam'iyyar APC a matsayin ka na ɗan jam'iyya na ƙasa, kawai kana wahalar da kanka ne. Ƙara da wuri ma ka bar jam'iyyar, domin wayannan mutanen da kake gani, tun da kan jagoransu shi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa har zuwa na ƙasa ƙasan gabaki ɗaya da ɓankwala ne, ba za su iya yin wani abu a ƙaramar a jihar Kano ba. Kowa ya sani cewar wayannan mutanen buƙatar su ce a gaban su. Tun da suka faɗi zaɓe sun tafi sun bar 'yan jam'iyya, 'yan jam'iyya suna cikin wahala, 'yan jam'iyya suna son a taimake su, an ƙi a taimake su. A haka ake tunanin cewar za a iya zuwa a zaɓi 'ya'yan jam'iyyar APC su zo su zaɓi jam'iyyar su a wannan kakar zaɓen ta ƙananan hukumomi. A wannan yaudarar kai ne ma.
Ana ganin ƙaramar hukumar da kuke takara kusan ita ce ƙaramar hukumar da za ku sami musamman ƙalubale ko kuma fafatawa a wannan zaɓe da ke tafe, kasancewar ita ce ƙaramar hukumar tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kana gani kuna da yaƙinin cewar talakawa za su dube ku su zaɓe ku a wannan karon?
To abin da nake so ka fahimta, ina son ka san ni dai ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa ne kuma ɗan mazaɓar Gawuna ne. Na san cewar jam'iyyar NNPP ƙarfe 12 alfarmar Sayyidina Sadatu za ta kawo akwatunan ta gabaki ɗaya na mazaɓun na Gawuna Ward gabaki ɗaya da ƙaramar hukumar Nasarawa. Ina son ka san wani guda ɗaya, shi da yake a matsayin wanda yawa jam'iyyar APC takara a baya, mu 'yan Gawuna, musamman mu 'yan yankin nan da nake so in faɗa maka, Gawuna bayan makaranta, Brigade, Tsamiya, ba mu san ma yana mulki ba, ba mu taɓa sanin cewar ya shiga cikin wata harkar demokuraɗiyya ba.
Da haka mu yanzu mun shirya tsaf za mu zo mu tabbatar da Ambassador Yusuf Ogan Boye, domin zakakurin matashi ne wanda tun kafin Allah Subhanahu Wataala ya bashi matsayi kowa ya ga irin gudunmawar da yake ba matasa da mata a ƙaramar hukumar Nasarawa da ma jihar Kano gabaki ɗaya.
Wai Ogan Ɓoye nan fa cewa suke mutumin da ko kansila ko wani mukami bai taɓa riƙe a gwamnati. Ba ka gani ibn ma yayi nasara wata baje koli ba kawai za ku
Ya bai taɓa riƙe wannan mukami a gwamnati ba? Wannan matsayin da ya ajiye tafi takara ba matsayi ba ne ba? Kuma baka ga irin gudunmawar da ya bayar ba? Kai bara in faɗa maka wani abu guda ɗaya. Mutumin da ya goge a harkar kasuwanci, mutumin da daba ta addabi ƙaramar hukumar Nasarawa shine ya kawo ƙarshen ta. Ambassador Yusuf Ogan Boye shine mutumin da ya ɗauko 'yan dabar da suke a kowane sassa a ƙaramar hukumar Nasarawa, ya hana su harkar daba da jagaliya, ya ba su sana'a. Da yawa yanzu yaransa da suka zama wasu mutane a Lagos, Allah ya yawa da su, wanda yanzu sai su je su nemo kuɗaɗensu a Lagos su zo su taimaki matasa, suna nan da yawa a ciki a ƙaramar hukumar Nasarawa. To irin wayannan ake buƙata. To bai ma zama ba ya yi irin wannan abin, balantana a ce yau ya zama. Haka Ambassador Yusuf Ogan Boye jiran rantsuwa yake, in Allah ya sa da ƙaramar hukumar Nasarawa ita ce za ta fara ba da samfur a jihar Kano, ita ce za ta fara zuwa. Kuma alhamdulillah, tun da mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ba da umarni ya ce ga 'yan takarkaru, ya ce Ambassador Yusuf Ogan Boye da shi da mai girma Aro Dakata da Mai Kaba su ne wa'annan halattattun wa'anda aka fitar da shugaba da sakatare da mataimakin shugaba. Ƙaramar hukumar Nasarawa suka zo suka ɗinke, suka fito suka zama tsintsiya, ba irin wacce tsintsiyar ba. Aka zo aka haɗu, ake ta tafiya lafiya lafiya, ba wani tashi hankali, ba fitina. A baya mun yi ciyaman ɗin nan, mun yi musamman a mazaɓata ta Gawuna, har aka yi ciyaman ɗin aka gama, mu ba mu san me muka amfani da shi a ƙaramar hukumar Nasarawa ba, ba mu san me muka amfani da shi ba a mazaɓar mu ta Gawuna ba. Haka ina ganin cewar yanzu a lokaci yayi da matashi mai kishin matasa ya zo, wanda za mu fito mu mara masa baya, mu ga mun yi duk iya iyawar mu, mu ga mun tabbatar da nasararsa.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina son in yi jinjina ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, sakamakon yadda yake ta aiwatar da ayyukan alkhairi a wannan jiha tamu mai albarka. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara haɗa kawunan jam'iyyar mu ta NNPP, kuma Ubangiji Allah ya ba gwamnan jihar Kano nasara a dukkanin abin da ya sa a gaba.